Za mu tashi a wannan darasi na 80 insha Allah ta'ala a kitabul adhan. Za mu tashi babi na 67 insha Allah ta'ala. A nuskar waɗansu muna cikin kitabul jama'ati wal imama. Babi na 67, al-Imam al-Bukhari ya ce: babu man asma'a an-nasa takbiran imam. Babin da yake magana game da mutumin da ya jiyar da mutane kabbaran liman. Asuli liman idan yana sallah shi yake daga murya ya jiyar da mutane, sai an samu ta illa ko wata lalura ko wani dalili da ke sa wani ya daga murya bayan liman, to sai ya daga murya bayan liman. Kamar ya zamanto liman baya da lahiya, daga muryar yana mishi wuya, to sai ya samu wani mai ranka daga murya. Ko kuma ya zamanto jama'a na da yawa, irin yawan da sautin liman bai isa gare su gaba ɗai, to sai a samu wani wanda zai rinka ɗaga murya. Amma idan ba haka ba, asuli ba ɗaga murya bayan liman. Zamanin Annabi alaihi salatu wassalam so biyu aka taɓa ɗaga murya bayan liman yana ba da sallah Annabi alaihi salatu wassalam. To kuma dukkansu sun faru ne a lokacin da baya da lahiya. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة ذكي تشوى: لما مرض النبي صلى الله عليه وسلم، لوقت النبي عليه الصلاة والسلام يريش اللهية، مرضه الذي مات فيه، ريش اللهية دا أتكين يرسو، أتاه يؤذنه بالصلاة. Bilal radiyallahu anhu ya zo yana sanar da shi cewa lokacin sallah yayi. Faqala sai ya ce wa mutane, faqala sai ya ce: muru Ababakrin falyusalli, ku je ku ba Abubakar umarnin cewa yayi sallah da mutane. Qultu, Aisha tace sai nace: inna Ababakrin rajulun asifun, Abubakar mutum ne mai zahin shiga damuwa, wato mai yawan kuka. Ha, in ya ƙun maƙamaka yabki, in ya tsaye a wurin da kake ba da sallah zai rinka kuka, fala yaqdiru ala alqira'a, ba zai samu ikon yin karatu ba. Qala Annabi alaihi salatu wasalam ya ce: muru Aba Bakrin falyusalli, ku je ku ba Abubakar umarni radiyallahu anhu ya ba mutane sallah. Fa qultu mithlahu, tace na sake ga Annabi alaihi salatu wassalam irin waccan maganar da na faɗa. Fa qala fi thalithati aw ar-rabi'a, sai ya ce mata a karo na uku au ko kuma firrabi'a a karo na huɗu, ya ce: inna kunna sawahibu Yusuf, lalle ku mata mutanen Annabi Yusuf ne. Muru Ababakarin falyusalli bin nas, ku dai ku je ku ba da umarni ga Abubakar cewa yi wa mutane sallah. Fa salla, Abubakar ya je ya sha sallah. Wa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya hito, yuhada baina rajulaini, ya dogara ga mutum biyu da suka ɗauko shi, ɗaya a ɓangaren kafaɗa shi ta dama, ɗaya a ɓangaren kafaɗa ta hagu. Ka anni anzuru ilaihi ya khuttu bi rijlaihi al-arda. Aisha ta ce kamar ma ina ganin shi a yanzu da nake baku labarin, ƙafafun shi na jan ƙasa. Falamma ra'ahu Abu Bakr dhahaba yata'akhkhar, lokacin da Abubakar ya ga Annabi ya zo alaihi salatu wassalam, sai ya je yana so ya ja da baya ya baiwa Annabi limanci alaihi salatu wassalam. Fa ashara ilaihi an salli, ya mai ishara cewa ja sallah ka ci gaba da ita. Fa ta'akhkhara Abu Bakr, sai Abubakar ya dawo baya saboda ya ji nauyin ya iya jan Annabi alaihi salatu wassalam sallah shi kuma yana limanci. Wa qa'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam ila janbi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna a gehen Abu Bakr. Wa Abu Bakrin yusmi'u an-nasa takbira, Abubakar yana jiyar da mutane kabbarar Annabi alaihi salatu wassalam. To gidan gaga nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓi limanci, da yake rishin lahiyar yanayin shi yayi nauyin da bai iya daga murya sosai, sai zama yana daga murya daidai yadda yake iyawa. Abubakar kuma yana daga murya a bayan Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan karo na farko kenan wanda aka daga murya a tare da Annabi alaihi salatu wassalam, wanda wannan karon na farkon wato shine na biyu a zahirin faruwa.
Akwai wanda ya taɓa faruwa a baya a rayuwar shi alaihi salatu wassalam, wanda ya faɗo daga saman doki, shi ma mun karanta shi a baya. To a wannan lokacin da kuma rashin lahiyar da a cikin shi ya rasu, a waɗannan lokutan guda biyu ne aka samu Abubakar radiyallahu anhu ya ɗaga murya bayan Annabi alaihi salatu wassalam. Kina wannan sai nuna cewa in akwai buƙata ake ɗaga murya a bayan liman, in babu buƙata kuma ba a ɗaga murya. Kamar irin yanzu misali da zaka ga akwai lasfika wadda ke isar da muryar liman, yana ɗauke da ita, to ba buƙatar wani ya ɗaga murya kuma. Amma misali an zo ana sallah kamar ranar Juma'a kuma sai aka ɗauke wuta, to kaga yawan mutane galibi yana da yawan da muryar liman ba za ta isa ga kowa ba duka. To da haka sai a samu mai ɗaga murya a baya wanda zai rinka ƙara isar da muryar ta isa ga mutanen da suke baya. Wannan hadisin kun ga Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo ya isko Abubakar yana sallah, da Abubakar ya sha baya sai Annabi alaihi salatu wassalam ya mai ishara an salli, cewa ka sha mutane. A hadisin da muka karanta a baya, Nabi alaihi salatu wassalam da ya ce ma wannan a wani karo ne na daban, lokacin da ya je sulhu, da ya dawo isko Abubakar ya fara ba da sallah, ya ce ma Abubakar ya ci gaba, Abubakar ya gode ma Allah amma ya dawo baya. Can ya ce mai ya ci gaba, nan ya ce mai ya ci gaba, har Abubakar ya ce ma kana libni Abi Quhafata, ai bai dace ba ga Abubakar dan Quhafa ya ja sallah Annabi alaihi salatu wassalam yana nan. Wannan abin da zai nuna maka cewa mai ya halatta ai limanci ga Annabi alaihi salatu wassalam. Shi Abubakar shi ne ga ba zai iya ba, amma Annabi ya bashi izini. Da bai halatta wani ya yi ma Annabi limanci alaihi salatu wassalam, da Annabi ba zai ce mai ya ci gaba ba. An fahimta? Kaga wannan tana rusa maganar masu cewa Annabi alaihi salatu wassalam ba a bashi sallah sai dai ya bayar. Sannan ai ya tabbata ma karara a sunan Abi Dawud cewa ya bi Abdurrahman ibn Auf sallah. Ha, Abdurrahman ibn Auf ana cikin tahiya ne, Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya a baya. Lokacin sallah yayi, sahabbai suka ce Abdurrahman ibn Auf ya ja. Da ya ja sallar, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo daga baya kuma ya bi shi, aka yi da sallah. Sai zamanto Abdurrahman ibn Auf ya baiwa Annabi alaihi salatu wassalam sallah. قال حدثنا مسدد، ya ce Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal Abu al-Hasan al-Asadi al-Basri ya ba su labari. قال ya ce حدثنا Abdullah ibn Dawud, ya ce al-Imam Abu Abdurrahman Abdullah ibn Dawud al-Hamadani al-Kufi thumma al-Basri, wanda aka yi sani da al-Khuraibi. Khuraiba wani wuri ne a Basra, ha? To ana jingina shi ga wannan gurin saboda nan ya sauka, ya sauka wannan gurin ya rayu, shi yasa ake ce mai al-Khuraibi. Qala ta haddathana al-A'mash, ya ce al-A'mash Sulaiman ibn Mihran ya ba su labari, an Ibrahim da Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, an al-Aswad, daga al-Aswad, daga al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu rajuli ya'tammu bil imami wa ya'tammu an-nasu bil ma'mum. Eh, tabahu Muhadir an al-A'mash. Eh, Muhadir wanda shine Muhadir ibn al-Muwazzi' al-Kufi, Muhadir ibn al-Muwazzi' al-Hamdani al-Kufi, yayi mutaba'a ga Abdullah ibn Dawud al-Khuraibi ha fi riwayat hadha al-hadith an al-A'mash. Babu ar-rajuli ya'tammu bil imami wa ya'tammu an-nasu bil ma'mum. Babin da yake nuna mutumin da yake koyi da liman sai ya zamanto shi ma waɗanda ke baya suna koyi da shi. Ya ce wa yuzkaru anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ana ambatawa daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa yana cewa i'tammu bi wal ya'tamma bikum man ba'dakum, ku yi koyi da ni, waɗanda suke bayan ku sai su yi koyi da ku. Ma'ana misali ana sallah baka ganin liman wani lokaci ba, amma inda suke gabanka kana ganin ayyukan da suke yi.
To da wannan za ka yi koyi, ma'ana su ke isar ma saƙon abin da liman ya yi. To sai zamanto su suna kallon liman suna koyi da shi, kai da baka ganin shi sai zamanto kai kuma kana koyi da ayyukansu da suke yi masu nuna maka halin da liman yake a ciki. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة رضي الله عنها ذكي تشوى لما ثقل رسول الله صلى الله عليه وسلم، lokacin da jikin annabi ya nauyi alaihi salatu wassalam saboda rashin lafiya ya tsanani, ja'a Bilalun yu'dhiruhu bis sala, Bilal ibn Abi Rabaha ya zo yana gaya ma annabi cewa lokacin sallah yayi. Fa qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce muru Aba Bakrin yusalli bin nas, ku baiwa Abubakar umurnin yayi limanci ga mutane. Fa qultu, Aisha tace, masoyin nan su yi haƙuri, wanda ya san bai hidda sauti bai hidda. Fa qultu, nace ya Rasulullah, ya annabi alaihi salatu wassalam, inna Aba Bakr, lalle Abu Bakrin rajulun asifun, mutum ne wanda yake mai tsananin shiga damuwa, shi ne al'asif. Wa innahu mata ma yaqum maqamaka, a duk lokacin da ya zo ya tsayi a matsayarka, la yusmi'u nasa, bai iya jiyar da mutane, saboda zai shiga damuwa har ya ta karatu, ya ta kuka, har ya kai inda bai ma iya jiyar da mutane. Falau amarta Umara, da ya ce ka ba da umarni ga Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya limanci. Fa qala, ya ce muru Aba Bakr an yusalli bin nas, ku je ku ba Abubakar umarni ya limanci ga mutane. Fa qultu li Hafsata, Aisha sai tace, nace ma Hafsa, quli lahu, ki ce ma annabi alaihi salatu wassalam, inna Aba Bakr rajulun asifun, ki ga mishi Abubakar mutum ne mai yawan shiga damuwa, wa innahu mata yaqum maqamaka la yusmi'u nasa, a duk lokacin da ya tsaya inda kake tsayawa to ba zai iya jiyar da mutane ba saboda kuka. Falau amarta Umara, da dai ka ba Umar umarni radiyallahu anhu. Qala, ya ce inna kunna la antunna sawahibu Yusufa, muru Aba Bakr an yusalli bin nas. Falamma dakhala fi salah, lokacin da Abubakar ya shiga cikin sallah, wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nafsihi khiffa, sai annabi ya ji sauƙi alaihi salatu wassalam. Faqama, sai ya tashi zai zo masallaci, yuhada baina rajulaini, ana ɗauke da shi tsakanin mutum biyu, wa rijlahu yakhuttani fil ard, ƙawahun shi guda biyu suna ja a cikin ƙasa, ta yadda in ka biyo bayan za ga alamun wurin da ƙawahun suka ja alaihi salatu wassalam. Hatta dakhala al masjida, har sai da ya shiga masallaci. Falamma sami'a Abubakar hissahu, lokacin da Abubakar radiyallahu anhu ya ji samatar shigowar annabi alaihi salatu wassalam, zaba Abubakar ya ta'akhkhar, sai ga Abubakar yana ja da baya. In ta kuka na uku ku amshe ta, in dai ta kuka na uku ku amshe ta. Falamma sami Abubakar hissahu zaba Abubakar ya ta'akhkhar, lokacin da Abubakar ya ji samatar shi sai ya ja da baya. Fa'auma ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ishara zuwa gare shi, wato annabi mai ishara alaihi salatu wassalam, ya ce ina nike ma kama a ɗabi'ata in dai ina karatu da ka motsa rikita ni kake. Ina son ku fahimci wannan. Ban ji ba. Falamma sami Abubakar hissahu dhahaba Abubakar yata'akhkhar, lokacin da Abubakar ya ji samatar shigowar annabi alaihi salatu wassalam, sai Abubakar ya tafi yana so ya ja da baya saboda annabi ya karɓi sallar alaihi salatu wassalam. Fa auma ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam yayi mai ishara, wato yayi mai nuni cewa ya ci gaba da sallah. Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo alaihi salatu wassalam, hatta jalasa an yasari Abi Bakr, sai da ya zauna hagu ga Abu Bakr, sai ya zamanto a lokacin ya karɓi sallar, wato limancin. Fa kana Abu Bakr yusalli qa'iman, sai Abubakar ya zamanto yana sallah a tsaye. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli qa'idan, annabi kuma yana sallah a zaune. Yaqtadi Abu Bakr bi salati Rasulillah alaihi salatu wassalam, Abubakar yana koyi da sallar annabi alaihi salatu wassalam. Wan nasu muqtaduna bi salati Abi Bakr, su go mutanen da ke baya suna koyi Da sallar Abubakar radiyallahu anhu. Wannan shine dalilin da yasa Bukhari ya kawo wannan hadisi, wan nasu muqtaduna bi salati Abi Bakr. Qala haddathana Qutayba. Me sunan Qutayba? La ma la sala an isma abihi. Sunan shi shi da kanshi. Qutayba laqab. Yace aha, baka taba ji ba sai yake. Abu Ahmad ibn Adi ya ce sunan shi Yahya, amma Qutaybatu laqabin shi. Wanda kuma suka ce sunan shi Ali. Idan sai zaman to laqabin ya ɓadda sunan. Qutaybatu ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani. Qala ce haddathana Abu Muawiya. Suna Abu Muawiya Muhammad ibn Khazim ad-Dari, an al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, an Ibrahim, daga Ibrahim an-Nakhai, an al-Aswad, daga al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, an Aisha radiyallahu anha. Bab hal ya'khudhu al-imam idha shakka bi qawli an-nas. Babin da yake tattauna idan liman ya samu shakku a sallah, zai yi aiki da abin da ya gamsu da shi ne, ko zai yi aiki da maganar waɗanda ke baya? A cikin biyu wanne zai yi? Ha? Bai yi ba? Na baya. To bari mu karanta hadisin sai mu ji hadisin zai dace da kai koko zai saba ma. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن أنس عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من اثنتين. أبو هريرة yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya zo sallah sai ya sallame daga raka'a biyu. Faqala lahu dhul yadaini, sai dhul yadaini ya ce a qusiratis sala, an takaitar da sallah ne, wato an rage sallah daga raka'a huɗu ta koma biyu ne, am nasita ya rasulullah, ko ka manta ne ya Annabi alaihi salatu wassalam? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a sadaqa dhul yadaini? Sai ya tambayi mutanen da ke baya, shin abun da Zulyadaini ya faɗa gaskiya ne? Faqala nasu na'am, sai mutane suka ce eh. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya tashi alaihi salatu wassalam, fa sallat nataini ukhrayayn, ya sake yin waɗansu rako'i biyu, sun sallama, sannan ya sallame. Kenan ya aiki da maganar mutane kenan. Kenan wannan sai nuna cewa idan liman yana sallah ya samu shakku, ha, sai mutanen baya suka gaya mai abin da ake ciki, zai yi aiki da maganarsu. Sun bayan sallama, bayan ya sallame, sun makabbara, ya sake kabbara, fasajada misla sujudihi, sai ya sake yin irin sujadar da ya saba, aw atwala, ko ma abin da yi wannan tsawo, wato sai sujada ta sujadar ba'di. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة، عبد الله بن مسلمة ابن قعنب القعنبي، عن مالك، daga Malik ibn Anas, imamu darul hijra, Abu Abdullah, amirul mu'minin fil hadith, an Ayyuba ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani. Ha, ta'un ɗin da zaka yi karanta da huska biyu, bi fathi sini wa ta wa bi kasri ta. Ha, as-Sakhtiyani, as-Sakhtiyani, duka biyu ana faɗa, an gane. An Muhammad ibn Sirin, daga Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin ɗa ne ga Sirin, wanda Sirin asli Anas ibn Malik ya ‘yantar da shi. Ana Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake kowa yawan riwayar hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، أبو هريرة yake cewa صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين. النبي عليه الصلاة والسلام يا يسلر الظهر ركعة بيو. فقيل، sai aka ce ba Annabi alaihi salatu wassalam sallaita raka'atayn, kai sallar raka'a biyu ne. Fa salla raka'atayn, sai ya tashi ya sake yin waɗansu raka'a biyu, sai zaman huɗu sun cika. Sun bayan wannan sallama ya sallame, sun bayan wannan sajada sajadataini, sai ya sujada ba'da salam, wato ya sujada ta ba'di kenan. To kaga nan ma da ya yi da sallah, wato bayan ya yi raka'a biyu, faqila, sai aka ce sallaita raka'ataini, fa salla raka'atayn, yayi aiki da maganar wanda suke a bayan shi.
قال حدثنا أبو الوليد. الإمام البخاري يتي أبو الوليد هشام ابن عبد الملك الطيالسي يا باسو لاباري. قال يتي حدثنا شعبة، يتي شعبة ابن الحجاج الواسطي أبو بسطام، شعبة الخير، أمير المؤمنين في الحديث. عن سعد بن إبراهيم، دقى سعد ابن إبراهيم، دقى سعد ابن إبراهيم ابن عبد الرحمن بن عوف، daga cikin zuri'ar Abdurrahman ibn Auf. Sa'ad ibn Ibrahim tabi'i ne, ya ga Jabir ibn Abdullah al-Ansari kuma ya ga Abdullah Ibn Umar. Al-Kuriyar ce tace Abu Ishaq az-Zuhri al-Madani. Sannan a hagen ilimi da karatu ana lisawa shi ne tare da su Muhammad bin Muslim ibn Shihab az-Zuhri da sahun su Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Duk da cewa shi ɗan garin Madina ne, amma bai yi karantarwa bane a Madina, wato bai ba da hadisai ba a garin Madina. Shi yasa su al-Imam Malik zaka ga suna riwaya daga su az-Zuhri da su Yahya ibn Sa'id al-Ansari, amma bai riwaya daga Sa'd ibn Ibrahim, saboda lam yuhaddith bil Madina, bai ba da hadisi ba a garin Madina. Su Shu'ba ma da suka ji karatu gare shi, da shi da Sufyan, sun ji karatun ne a garin Wasit, wanda nan Shu'ba ne yake riwaya da gare shi ko yawa. Su Shu'ba da Sufyan a Wasit suka ji karatu da gare shi. To yadda shi Ibn Uyayna ya ji karatu gare shi kuma a garin Madina, afwan, a garin Makka kai, a garin Makka. Yana da 'ya'ya wanda wani lokaci suna zan hucewa gare mu a cikin isnadi, kuma yana da ɗan uwa, ɗan uwan shi da ake kira Yaqub ibn Sa'ad ibn Ibrahim. Yana da 'ya'ya, akwai Ibrahim ibn Sa'ad, ya saba hucewa gare mu, da irin su Ubaidullah ibn Sa'ad da kuma Abdullahi, duka wayannan daga cikin 'ya'yan shi ne. Ana Abi Salama, daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, ana Abi Huraira, daga Abu Huraira ta radiyallahu anhu. Abu Salama yana daga cikin malamai masana fiqhu da kuma hadisi, yana cikin alfuqaha as-sab'a, alisai waɗansu malamai tabi'ai guda bakwai da aka yi masana fiqhu, yana a cikin su, kuma yana riwaya daga Abu Huraira. Bab idza baka. Wannan Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman bin Auf, shi kuma Abu Salama ibn Abdurrahman bin Auf, sai zaman to mai kenan ammin shi, wato dan uwan abun nan, dan uwan baban shi ne, ko dai uwan baban shi ko kanan baban shi. Na'am. Bab idza baka al-imam fi salah, babin da yake magana idan aka zo ana sallah liman yayi kuka, sallar za ta ɓaci ko ba za ta ɓaci ba? Shi da abin da Bukhari yasa ya kulla babin. Me yasa ake kulla wannan babin? Ta yi wani in yayi kuka, kukan ya kai matakin da zai yi yawa, ko kuma in ma bai yawa ba, wani zaka zai iya yin karar da ma zaka iya jin kamar kana jin waɗansu kalmomi da zaka iya rubuta. Waɗansu kuma daga cikin malaman fiqh kasan sun ce in ka ƙara abin da ba na sallah ba, ya zamanto harafi biyu ko sama da harafi biyu ko irin abubuwan da suke gai, sai su ce to sallah ta ɓaci. To sai aka zo sallah liman ya kuka, aka samu irin wannan, hal tafsudu sala am la, sallar za ta ɓaci ko a'a? Yace wa qala Abdullah ibn Shaddad, yace Abdullah ibn Shaddad yace sami'tu nashija Umara, yace naji karar kukan Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wa ana fi saff wa ana fi akhir sufuf, yace ina can ƙarshen sahu na ƙarshe. Yaqra'u, yana karanta inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, yana karanta wato suratu Yusuf, daidai inda Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya shiga damuwa, har yana cewa ni ina kai kukan damuwa ta da bakin ciki na ne zuwa ga Allah. To wannan sai ya taba Umar bin Khattab, ha, sai ya zamanto shi ma yana kuka, kuma kukan yayi yawan da har wanda ke can sahu na ƙarshe suna jin shi, kuma ba ce sallar ta ɓaci ba. Idan idza baka al-imamu fi sala lam tafsudi sala, yawa in liman ya kuka a sallah, sallah ba ta ɓaci ba. To in ba liman bane fa, misali yana bayan liman, karatu ya karatu sai ya washe da kuka, to kaga wannan shi kadai ta shawa, amma kuma shi ma sallar shi ba ta ɓaci, sallar shi ba ta ɓaci. Suratu Yusuf na daga cikin surorin da ke da daɗin karatu, an fahimta?
Saboda kissa ce, kusan dan adam yana son jin labari. To in kana karanta ta kuma kana jin abin da ake hudi, sai ka ji kana jin daɗin karatu. Wani wuri ka zo wurin abin da zai sa ka kai murmushi, wani wuri ka zo wurin damuwa, wani wuri ka zo wurin kuka, wani wuri ka ga an yi hasada ga ta nan ɓoro-ɓoro, an ƙulla makirci, duk za ka haɗu da shi a suratu Yusuf. Eh, ko bai san ma'ana, ai shi Qur'ani ba sai ka san ma'anar shi yake saka kuka ba. A wannan Qur'ani kaɗai ke da wannan. Wani lokaci zaka ji mutum bai jin abin da ake gai, amma ta yi Qur'anin na ratsa jikin shi. A ko wala Allah limamin yana karanta da sauti mai daɗi, sai ga mutum ya haushe da kuka. Yo, soyayya ma ta sa mutum kuka, malam, balle Qur'ani. Akwai wanda taɓa kuka saboda soyayya cikin ku? A huce wannan ba. A ce saboda tsabagen soyayya ka isko mutum yana zubar da hawaye. Ni na ga wanda muna tare ne da shi, muna tahiya haka, akwai gehen mu akwai wani mai shago ana sa Ummu Sangari. To ya ɗaga sautin sosai, tare da shi muke tahiya. Ban san bai zo yana da rai ko ya rasu, bawa Allah, in ya rasu Allah ya ji kanshi, in bai rasu ba kuma Allah ya kyautata rayuwar shi. Wallahi muna tai kawai sai na ga yana hawaye, yana abin da yana sha hannu, yana shashaye haka. Na juya na kalle shi, ce to Amadu, ci lahiya? Wani lakabi muke mishi, ka san abu na matasa, Amadu Ɓoro ake ce mai. Ya ce Amadu lahiya? Yana ta kuka irin yana sheƙi. Na ce wai lahiya? Ni na aza kaman ya sa na ruɗe, na rasa me yake faruwa. Muna dai tare lokacin ba ma wayoyi, ko akwai waya ba ta yi yawa irin wanda zaka ce an kira ne ko an yi mai message ya gano. Na rasa dai, na ruɗe, ni ke sa ba Allah nan kuka. Ya ma yi min jawabi kuma ya kasa. Ina ta sai nake ga yana min ishara ga shago. Ce wai me? Ya ce Ummu Sangare. Ce Allah wadan ƙarshe shi Ummu Sangare kuma. To kaga ai baya sha abin da take gai, tunda galibi waƙoƙinta irin yaran su ne take na can na Bambara da sauransu din. Baya yi amma zai kuka. To ballanta na Qur'ani malam. Wani lokaci zaka samu wanda shi kuma in akwai kamar misali yanzu ko a ayoyin Qur'ani akwai wanda ayoyin tausayi sun hisa shi kuka, ko kuma wani ayoyin azaba zaka samu, waɗansu kuma ayoyin da suke bayanin girman Allah subhanahu wa ta'ala, ko wani abin da yake mishi tasiri. Da haka in mutum da ya kuka a sallah ba abun zargi ba ne, ba a zargin shi. Waɗansu suna kuka su ce a shi ya san abin da ya aka zaka yi zai ce ya san, shi ya san abin da ya shi yasa yake kuka. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك بن أنس عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في مرضه. النبي عليه الصلاة والسلام ya faɗa a rashin lahiyan da ya rasu, ya ce muru Aba Bakrin yusalli bin nas, ku ce Abubakar ya yi sallah da mutane. Qalat Aisha tace qultu, nace inna Aba Bakrin idza qama fi maqamika lam yusmi'i an-nas min al-buka. Abubakar ya zo ya tsaya a gurinka ba zai ji yadda mutane karatu ba saboda yawan kuka. Abubakar yana da wannan ɗabi'a wanda in suna karanta Qur'ani suna yawan kuka. Shi yasa lokacin ana Makka, a bakin gidan shi, a hilin gidan shi yake sallah, yana ɗaga murya kuma yana da sauti mai daɗi. Sai ya zama to kahire na zuwa saurare, ‘ya'yansu yara da kuma matansu suna lallaɓewa suna saurare. Sai suka zauna suka yi taro suka ce a wallahi ba za ta saku ba, yadda yake karatun nan yana kuka. Su kuma daman Laraba ne, suna jin abin da ake gani. Suka ce ga haka duk zai kwashe ‘ya'yansu ya maida su musulmai. Da haka suka ce ya maida masallacin shi cikin gidan shi, ba su yadda da wannan ba. Eh, saboda sun san abin da yake karantawa ba karatu ba ne wanda ɗan adam ne ya ƙirƙiro shi, wanda ma abu ne daga Alƙur'ani. Har su kahiran sai suka sallama ma wannan. Wani ba ya zo ba garin Makka, aka ce mishi wani ya bayyana, suka siffanta Annabi alaihi salatu wassalam da siffofi mara kyau na abin da ya shafi ko taɓuwar hankali ko hauka ko an mishi sihiri da sauransu. Shi kuma mutum ne wanda ya iya harkar magunguna, irin mutum yana da cutar hauka ko yana da farfadiya da sauransu, yakan yi magani. Sai ya ce to shikenan, tunda an ce matsala gare shi, shi kuma mai magani ne, bari ya je ya mishi, ya je ya ga halin shi, in ta kama ya mai magani sai ya mai magani.
Da ya zo ya gaya ma Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce na ji an ce ka shiga halin kaza da kaza da kaza. Ya ta bayanan shi sai da ya ida. Sai Annabi ya karanta mai khutbatul haja, ba ma Qur'ani ya karanta mai ba, khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in, har sai da aka ida. Ana ida ya ce to, ya ce na ji maganganun bokaye, na ji na mawaka, na ji na waɗanda suke masu hauka, na ji na waɗanda aka yi masu hiri, ya ce amma ban taɓa jin mai tsara magana haka ba. Ce ba za ta yi ba a ce kai ɗin nan kana da matsala. Daga ƙarshe shi ma musulunta yi. Eh, daga ƙarshe musulunta yi. Ai hatta wannan, me ake ce mishi, Alwalid. Alwalid da ya zo da aka ce wa zai je ya tattauna da Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya zo ya ce ya tattauna da shi kaza kaza, a ce duk ya gallabe su. Sai ana ganin shi ne ƙwararre a iya tsara magana da sauransu. Da ya zo guda Annabi alaihi salatu wassalam, sai Annabi ya karanta mai Qur'ani, yayi shuru, duk ya kashe ta gare. Ko da ya dawo gurin Qurayshawa, yadda ƙasar ruwa sun daki kaza, suka ce to, suka ce akwai ta, suka ce wallahi huskar da ya tafi da ita ba da ita ya dawo ba. Ya ce wallahi yau ya ji karatu, ya ce ya ji sauti, ya ji karatu da maganganun da ba na ɗan adam ba ne, kuma ba na aljani ba ne. Ya yi ƙarfin a ce mutum ne ya zauna ya tsara wannan abu. Amma da yake matsiyaci ne, ba kaddara mai shiriya ba, sun mafakkara wa kaddar, ya zauna ya yi tunani, ya da ƙarshe ce kai sihiri ne kawai, ba wani abu. Sai ya ƙi imani daga baya, amma bayan ya ba da shaidun cewa Alƙur'ani yana da tasiri. Inna Aba Bakrin idza qama fi maqamika lam yusmi' an-nas min al-buka, famur Umara, ya ce ka ba Umar umurni radiyallahu anhu, falyusalli, yaje ya limanci. Fa qala, ya ce muru Aba Bakrin falyusalli lin-nas. Qalat Aisha li Hafsa: quli lahu inna Aba Bakrin idza qama fi maqamik lam yusmi' an-nas min al-buka, famur Umara falyusalli bin-nas. ففعلت حفصة, حفصة sai ta je ta gaya mai. فقال رسول الله عليه الصلاة والسلام, النبي عليه الصلاة والسلام ya ce ma, ya ce dakata, inna kunna la antunna sawahibu Yusuf, ya ce ni na san ku ai, ku ne ai mutanen Annabi Yusuf. Muru Aba Bakrin falyusalli lin nas, ku je dai ku ce Abubakar ya ba da sallah. Qalat Hafsatu li Aisha, Hafsa tace ma Aisha: ma kuntu li usiba minki khaira, tace ai ke da mun na san kullum matsala kike sai, ba zan taɓa samun alheri daga gare ki ba. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس المدني قال يتي حدثنا مالك، يتي مالك ابن أنس يا باسو لاباري، عن هشام بن عروة، دقى هشام ابن عروة، عن أبيه، دقى بابنش عروة بن الزبير، عن عائشة، دقى عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. باب تسوية الصفوف عند الإقامة وبعدها. Babin da ya zo yake magana game da daidaita sahu lokacin da aka zo yin iƙama, tun a wannan lokacin ya halatta a fara daidaita sahu, wa ba'daha, da kuma bayan an gama iqama, duk ana iya tsaya a gyara sahu, a daidaita sahu. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة قال أخبرني عمرو بن مرة أنه قال سمعت سالم بن أبي الجعد قال، يتي ناجي سالم ابن أبي الجعد yana cewa سمعت النعمان بن، قال يتي سمعت النعمان ابن بشير، يتي ناجي النعمان ابن بشير، sahabi na farko da aka aihuwa daga cikin mutanen garin Madina bayan hijira. Wato bayan an yi hijira, muhajirai, yaro na farko da aka aihuwa a cikin shi ne Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam. Shi kuma An-Nu'man ibn Bashir cikin mutanen Madina bayan hijira shine yaro na farko da aka fara aihuwa. To shine Salimu ibn Abil Ja'd yake cewa ya ji An-Nu'man yana cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la tusawwunna sufufakum, wallahi sai kun daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, wallahi ya sanya saɓani tsakanin huskokinku. Wato kin daidaita sahu yana daga cikin abin da ke kawo rabuwar kanu a tsakanin musulmai. Wannan sai nuna cewa rishin aiki da sunna ko watsi da sunna yakan zamanto dalilin rarrabuwar kanun musulmai. In ana son kanu su haɗu, to a yi riko da Alƙur'ani da sunnar da Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mutane a bisa kan tsari da fahimtar sahabbai. قال حدثنا أبو الوليد هشام ابن عبد الملك الطيالسي قال حدثنا شعبة، شعبة بن الحجاج الواسطي قال أخبرنا عمرو بن مرة، يتي عمرو بن مرة wanda ake kira Abu Abdullah Amr ibn Murra al-Muradi al-Kufi, shi kuma yana cewa ya ji Salim ibn Abil Ja'd al-Ghatafani Al-Kufi, yana ba da labari daga Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد الوارث أنا عبد العزيز أنا أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أقيموا الصفوف فإني أراكم خلف ظهري. أنس بن مالك رضي الله عنه yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa aqimu sufufa, ku daidaita sahu, ku tsayar da sahu yadda ya kamata. Fa inni arakum khalfa dhahri, dan ni ina ganin ku ta bayana. Wannan yana daga cikin baiwar da Allah ya ma Annabi alaihi salatu wassalam, in yana sallah yadda yake ganin gaban shi haka yake ganin bayan shi, wanda wannan wata mu'jiza ce daga cikin mu'jizoji na Annabi alaihi salatu wassalam. Qala haddathana Abu Ma'mar, ya ce Abu Ma'mar wanda shine Abdullah ibn Amr al-Minqari al-Muq'ad ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Abdul Warith, Abdul Warith ibn Sa'id al-Anbari Abu Ubaida, ana Abdul Aziz, daga Abdul Aziz ibn Suhaib al-Bunani, al-Anas, daga Anas ibn Malik. Abdul Aziz ibn Suhaib Bunani, kamar yadda Thabit ibn Aslam shi ma al-Bunani ne, dukkan su kuma ɗalibai ne na Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Bab iqbal al-imam ala an-nas inda taswiyati as-sufuf, wato babu iqbal al-imami, babin da ke nuna cewa liman zai huskanci mutane, ko hukuncin huskantowar da liman yake ga mutane inda taswiyati sufuf, a lokacin daidaita sahu. In liman in aka yi ikama zai huskanto, ko lokacin da aka fara ikama zai huskanto ya kalli mutane, inda ya kamata ya gyara ya gyara. In kuma ya ga an saba da daidaita sahun har an hankalta, to ba dole ba ne kullum sai ya gyara sahu. Kamar yadda mun karanta wannan a baya ko dai a Bukhari ne ko a sauran littafai, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana koya masa bai daidaita sahu lokacin da ya ga sun gane yadda ake, to sai zaman to in ya zo ba sai ya ce musu gyara ba. Sai wata rana aka zo kuma ya ga wani ya turo ƙirjin shi, sai kuma ya juyo ya ce musu ko dai ku daidaita sahunku ko Allah ya sanya saɓani a tsakanin huskokinku. To da haka liman zai huskanto ya sa mutane su daidaita sahu. قال حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة ابن قدامة قال حدثنا حميد الطويل قال حدثنا أنس، ya ce Anas ibn Malik ya ba su labari annahu qala, yake cewa uqimatis salatu, ya ce an tsayar da sallah, fa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biwajhi, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya huskanto mu da huskar shi, fa qala, ya ce aqimu sufufakum, ku daidaita sahunku, wa tarasu, sannan kuma nuga junanku, a kafar ka ta taba ta dan uwanka, ka hadar ka ta taba ta dan uwanka, fa inni arakum min wara'i dhahri, ya ce dan ni ina ganin ku ta bayana. Imam al-Bukhari ya ce Ahmad ibn Abi Raja ya ba su labari, Ahmadu ibn Abi Raja al-Hanafi al-Harawi qala, ya ce haddathana Muawiya ibn Amr, ya ce Muawiya ibn Amr al-Azdi al-Kufi ya ba su labari, wanda wannan yana daga cikin daɗaɗɗun malaman al-Imam al-Bukhari, Muawiya ibn Amr ɗin nan. Wani lokaci yana riwaya daga gare shi mubasharatan kai tsaye, wani lokaci kuma ya riwaya daga wani daga gare shi, kamar nan ya yi riwaya daga Ahmad ibn Abi Raja daga gare shi, to wani lokaci kuma yana yin riwaya daga gare shi kai tsaye. Sauran ashabu al-kutub sitta dukkan suna riwaya ne daga gare shi bi wasita, bi wasita, ta hanyar wani daga gare shi. قال حدثنا زائدة ابن قدامة، زائدة ابن قدامة أبو الصلت الثقفي الكوفي يا باسو لاباري. قال حدثنا حميد، يتي حميد ابن أبي حميد الطويل يا باسو لاباري. قال حدثنا أنس، يتي أنس بن مالك يا باسو لاباري. Anan yana daga cikin hadisan da Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil ya ji daga Anas kai tsaye, ha, saboda Humayd ibn Abi Humayd yana riwaya daga Anas ta hanya biyu, wani lokaci kai tsaye daga Anas, wani lokaci kuma daga Thabit ibn Aslam al-Bunani daga Anas. Amma galibin yanzu sai kada Thabit saboda mutum ne fiqa, da haka sai riwaya daga Anas bil ana ana. Mafi yawa hadisan shi haka ne, mafi yawa hadisan da yake rawaitowa daga Anas to ya ji daga Anas, ya ji su ne daga Thabit ibn Aslam al-Bunani, waɗansu kuma daga Anas ɗin kai tsaye. Tayyib, sai bayan wannan Bukhari ya kulla sabon babu.
Muawiya ibn Amr na daga cikin abubuwan da malamai suke faɗa a tarjamar shi, kamar yadda Yahya ibn Ma'in yake cewa Muawiya ibn Amr ne ce kana rajulan shuja'an, wani zarumi ne shi, dan mutum 20 bai shan kwana, dan mutum 20 bai canza hanya, sai dai in mutuwa za a yi a mutu. Kamar irin wannan ne wanda ba san me ya tsoro ba, ko a yi rai ko a mutu. Da haka da zai hita a ce mutum 20 sun tunkare shi, to bai sa a ce ya gudu ya bar su, dan shi a gurin shi gudu kawai kumya ne. Kaga mutumin da za a ce bai shan kwana don mutum 20, ai ku da kanku in kun kai ku 5 ko 10 kuna jin kunyar tarban shi. Eh, kuna jin kunyar tarban shi. Babu saffi al-awwal, babin da yake bayani game da falalar sahu na harko, ma'ana ladar da ke cikin samun sahu na harko. قال حدثنا أبو عاصم عن مالك عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، يتي النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa ash-shuhada'u, daga cikin wanda ake ba ladar shahidi in sun mutu akwai al-ghariq, wanda ya mutu a cikin ruwa, wanda ruwa suka ci shi, wal mabtulu, da kuma wanda ya mutu da gudanawa ko ciwon ciki, wal maq'ulu, da kuma wanda ya mutu cikin ciwon annoba, wal hadami, da wanda gini ya rubuta mishi, wanda gini ya hwado mai. Wa qala, haka annabi alaihi salatu wassalam yana cewa law ya'lamuna ma fi tahjir, da mutane sun san ladar da ke cikin gaugawar zuwa masallaci, lastabaqu, da sun rinka rigaigeniya a zuwa masallaci. Wa ya'lam walau ya'lamuna ma fil atama, da sun san ladar da ake samu a cikin yin sallar isha wasubhi da sallar asuba, la tawhuma, da za su zo musu walau habwan, ko da da rarrahe. Walau ya'lamuna ma fi saffil muqaddam, da sun san abin da ke cikin sahu na gaba, a to lastahamu, da ko da za a ce sai an yi ƙuri'a sannan mutum za ka samu sahun harko, to da za ka yadda a yi ƙuri'ar don ka samu sahu na harko. قال حدثنا أبو عاصم، يتي أبو عاصم الضحاك ابن مخلد النبيل يا باسو لاباري، wannan ajallu shuyukh al-Bukhari wa akbaruhum, mafi girman malami da ke ga Imam al-Bukhari shine Abu Asim ɗin nan, kaka ga Ibn Abi Asim mai littafin As-Sunna, wanda Sheikh Al-Albani ya takhrijin ta a cikin littafin shi Zilalul Janna, wanda yake da As-Sawm wal I'tikaf wanda muka karanta a lokacin azumi. To kakan shi ne ta ɓangaren uba, an gane, tunda Ibn Abi Asim sunan shi Ahmad ibn Amr ibn wa Ibn Abi Asim. To sannan shi Ibn Abi Asim ta ɓangaren mahaifiyar shi kuma Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki ne kakan shi. Da haka shi duk kakannin shi malaman hadisi ne. Shi yasa lokacin da ya taso ya fi damuwa da ibada. Shi ne wani ya ce mishi, ce gaskiya a ce irinka a shekarunka da irin gidan da ka taso, a ce akwai sunna kaza da baka sani ba, abun kunya ne gare ka. Ya ce to lalle ya kamata kam a koma magado. Shi ne koma karatun hadisi, shi ba har ya zamanto babban malami daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Yanzu kaga wannan kalmar da wannan ya gaya mai yar maganar nan kadai ta canza rayuwar shi gaba ɗaya. Shi yasa malamai suke cewa bala annabi alaihi salatu wasallam ya ce la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an, karkare na alkhairi. Wani lokaci magana guda ce zaka gaya ma wani, kai baka ma ɗauke ta wani abu, ta yi kai ka ma manta da ka gaya mai, shi kuma duk ta canza mai rayuwa gaba ɗaya. Yanzu kamar wannan ne Muhammad ibn Auf At-Ta'i, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi da aka yi a ƙasar, a yankin Dimashq, a yankin ƙasar Sham. A lokacin shi ba wanda ya san hadisan Sham kamar shi. Asalin shi yaro ne ɗan ƙwallo. Ya irin yaran nan suke suna da ƙwallo irin tasu da zamun da suke kada su buga su yi kaza su yi kaza. Shi ne ya buga ƙwallon sai ta faɗa gidan wani daga cikin malaman sunna, wanda shi ne Al-Mu'afa ibn Imran. Sai ya kewayo ya zo ɗauko ƙwallo irin da yadda yara ke yi. Shi da ya gani sai ce kai, ya ce zo ya kai, ya ce kai ɗan gidan wane ne? Ya ce ai shi ɗan gidan Aufu ne. Ya ce Aufu ɗin da na sani? Ya ce eh. Ya ce babanka abokina ne. Ya ce tare da shi muka rinka yawo muna neman ilimi a gurin malaman hadisi. Ya ce ka ɗauki gadon babanka ya yi maka wannan aikin. Ya shi bai fahimci komi ba, gani yake gadon gidansu mene ne.
Shine da ya dawo gida sai ya gaya ma mahaifin shi, ya ce na buga ƙwallo ta haɗa gidan malam wane, kin ji abin da ya ce, wallahi da gaske ne, babanka malami ne, kuma daga cikin malaman da ilimin su ya albarka. Sai ya ce a to in dai haka ne ko to ya ashe ƙwallo. Ya ce a bashi takardu da tawada. Aka bashi takardu da tawada, sai ya je gidan shi al-Mu'afa Ibnu Imran, ya ce to gani na zo a bani karatu. Shi ne ya ce mishi to rubuta. Ya ce mishi haddasana Ismail ibn Ayyash ana Abd Rabbih ibn Sa'id annahu qala كتبت لي أم الدرداء تعلموا صغارا تعملوا كبارا. Ya karanta mai, ya rubuta mai hadisi, wato asari da isnadin shi zuwa ga Ummu Darda. A Ummu Darda ta rubuta ma wato Abdu Rabbihi ibn Sa'id, ta rubuta mai cewa ta'allamu sigaran, ku nemi ilimi tun kuna yara, ta'amalu kibaran, in kuka girma ilimin nan zai amfani ku, ku aiki da shi. Sannan kuma ta ce mai duk abin da mutum ka shuka a rayuwa shi zaka girba a gobe. Wannan shi ne karatun farko da aka bika. Kaga karatun kuma ya dace da shi, tunda yanzu yana yaro ya nemi ilimi tun yana ƙarami, in ya girma ma ba zai wahala ba, yana da ilimin zai yi aiki da shi. Sannan abin da ka shuka a duniya shi zaka girba a lahira. Alkhairin da ka wahala kai a duniya, bayan ka girma alkhairin shi zaka girba. To daga nan kuma sai ya zarce har ya zamanto malaman hadisi har su al-Imam Ahmad suka yi ta hinjina mai rahmatullahi alaihim ajma'i. To kaga yanzu wannan yaro kalma ce ta canza mishi rayuwa. Kamar yanzu misali irin malaman makaranta, kana karantar da yaro a école, wani lokaci zaka gaya mishi wata kalma baka ɗauke ta komai ba, amma shi zai riƙe ta kullum tana yawo da kai da komowa a kwakwalwar shi. Yanzu misali ni lokacin da muka yi karatu a Darul Hadith, akwai wani malami ana yabon shi da ruwar maki, wannan muttafaqun alai, mun yi ittifaqi kan wannan. In aka zo jarabawa cikin 50 in ka samu 30 to murna kake, saboda yadda ka san ga naman shi yake ɗan ɓaro maki kamar haka yake. Wata sai muka zo muka insha wanda ake cewa redaction da turanci, aka kama maudu'i biyu, aka ce ka zaɓi wanda kake so. Ina ganin ko ɗaya maudu'i akan ranar sallah ne da kan wato maudu'in da ke magana kan kyawawan ɗabi'u. Ya ce ka yi magana kan ɗaya daga cikin maudu'an guda biyu, kar ka huce sadara 15. Sai muka yi ha juma'a da ba ji ba da aljuma'a ko da al'akhlaq. To da muka zo aka ida da sakamako ya hito, sai na samu 35. Wannan in ka samu 30 gare shi murna kake. Sai muka samu, na samu 35. To a ƙasa ya rubuta min wata kalma, wallahi har yau tana zaune a ƙwaƙwalwata, har yau ɗin nan. Ina maganar da tahi ba zancen kusan shekaru yalla kai zancen 19 ko abin da ya kama da haka, amma har yanzu jumlan nan na zaune a ƙwaƙwalwata cewa ka yi ƙoƙari ga alamu za ka ci nasara a rayuwa. Ka yi ƙoƙari, ya ka yi rubuta min jumla ijtahid, kalma ta farko kenan, wato ka yi ƙoƙari akwai alamu in ka dage za ka ci nasara. To kaga yanzu ta yi shi aka kira shi aka tambaye shi wannan maganar, bai san ya rubuta ta ba. Amma har yanzu wani lokaci in na tuno da ita ko karatu nake, irin kasala ta kama kaɗin nan, in na tuno da sai kamar an yi min sabuwar allura. Haka duk wanda ya karatu a gurin ko malamai ko a école ne, za ga wani lokaci akwai wani malaminka wanda ya taɓa gaya maka wata kalmar da in ka tuno da ita tana ƙara ma kuzari. To kuma akasin haka, in mutum yana ɗalibinka ka gaya mai muguwar magana, to wallahi har ya mutu bai manta. Ɗaya daga cikin ku a nan yake gaya min wani ya taɓa toha mai yawu a école, kuma yanzu haka mushen yana garin nan, kuma shi ma yana garin nan, kuma har yanzu in ya gan shi yana tunowa, amma shi ya manta. Da yiwuwa da za su haɗe ce ka taɓa toha mai yawu, zai ci ka bai taɓa yi ba. Amma kaga ya ɗauka cewa a lokacin yaro ne, ya mishi magana ce ya tuf ya tuha, har yanzu yana zaune a kwakwalwar shi, kuma ban tsammanin zai manta. To kaga irin wannan ke sa sai a wayi gari ba wa maki mutum in yayi karatu shi ma ya samu wani mataki, da duk kuka haɗu sai ya rinka musguna ma ko ba ku ji wannan ɗan komedi ba, Alƙali Zaria ya ce An ci abinci gidansu, suka je gidan abokin shi aka hana shi doya da manja. Ya ce da ya fara tafsiri, ya ce uwa abokin nan tasu da ya shigo ya gansa, ya ce a maida ta baya. Ya riƙe abincin yana matashi. Wata rana ce, wai kai malam, wai me yasa ba ka so ka ganne? Ce doya da manja. Ce a maida ta baya. Ga bai manta ba ko? Da haka ka gaya ma mutum alkhairi wanda in ya tuno da kai zai maka addu'a. Eh na. قال يتي حدثنا أبو عاصم عن مالك دقى مالك ابن أنس إمام دار الهجرة عن سمي دقى سمي، سمي مولى أبي بكر ابن عبد الرحمن، عن أبي صالح دقى أبو صالح. أبو صالح me sunan shi? Zakwan. Sunan baban shi? Ha, yawwa, Zakwan ibn Abdullah Az-Zayyat As-Samman. Maula ne nawa? Ha, Maimuna? Ha, ina ganin yau da safe ma haka na gai a karatun Juma'a ko ɗazu ina zo nake tunowa ko Maimuna ce nace muku. In Maimuna nace khata, laysa bi sawab. Abinda daidai Juwairiya ce, ba Maimuna bace, Juwairiya ce. An aihe shi a lokacin khalifancin Umar bin Khattab. Yana da cikin suka lazimci Abu Huraira wajen riwaya. Kaga nan ma an Abi Huraira. Da ya taso daga farko cikin talauci ya taso, har yake cewa kamar yadda Ibn Abi, wato wannan yake cewa Abu Khaythama a cikin Kitabul Ilm ya rawaito wannan asari, yake cewa kuntu atamanna thawbaini abyadaini. Yace na kasance a farkon lamari na, babban buri na a rayuwa shine in samu kwamfile hori. Thawbaini a nan bi ma'ana izarun warida, yana son ya samu zanen ɗaurawa da mayahi da zai yafa wanda suke horare masu kyau don ya samu damar kusantar Abu Huraira, saboda yana ganin ga yadda yake kayan shi da dauda da kaza da kaza, yana jin kunyar ya kusanci Abu Huraira. Sai ya zamanto babban abin da yake gurin ya samu a rayuwa ba wai sarauta ko mulki ba, ba wai kuɗi ba, a'a, ya samu kwamfile guda ɗaya. Amma kuma haka ya dage har ta kai inda lamurra suka fara gyaruwa, yana sana'ar mai, ya ɗauka daga Madina ya kai garin Kufa ya saida. Kaga duk da talaucin shi, amma kuma sai da ya zama malamin. Da haka masu cewa wai talauci na hana ka karatu, to ba abin da za ka yi a duniya, saboda talauci cikas ne na rayuwa da kowane lokaci yana iya zuwa. In karatun boko ne, in karatun addini ne, in rayuwa ce, ko ma mene ne, in ka riƙe talauci a matsayin hujja, to baka cin nasara a rayuwa. Amma a cikin talaucin kai iyakacin ƙoƙarin ka, sai Allah ya sa maka, sai ya sa maka albarka. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Bab iqamati salati min tamami sala. Iqamati saffi, daidaita sahu, min tamami salati, yana daga cikin cikon tsayar da sallah. Wato daga cikin abin da ke cikin cikon tsayar da sallah a daidaita sahu. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، أبو هريرة yake cewa النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa إنما جعل الإمام ليؤتم به، ai an sanya liman ne don mutane su yi koyi da shi. Fala takhtalifu alai, kada ku saba mishi. Fa idza raka'a, idan yayi ruku'i, farka'u, kuma ku yi ruku'i. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, in ya ce sami'a Allahu liman hamida, fa qulu rabbana wa lakal hamd, to ku ce rabbana wa lakal hamd. Wa idza sajada, idan yayi sujada, fasjudu, sannan kuma ku yi sujada. Mun karanta a baya cewa yadda ake a wajen sujada, da yawa mutane suna kuskure. Ha, ba za ka duka ba zuwa sujada, za ka tsaya tsaye bayan ka taso daga ruku'i, sai liman ya yi sujada, sai ya kai ƙasa sannan ka tahi. Ha, wannan karatun bai daddaku ba, bai daddaku ba. Yanzu da muka yi magariba a sahun baya rai sallah, ko da zo an fara sallah, ha, abinda na lura da shi har yanzu karatun nan bai shiga ba. Ana dai bin liman din har yanzu. Ha, bai shi ba. A to ai dama ka san ɗabi'ar mutane galibi rana ta farko da aka yi karatu kowa za ga ya riƙe, amma da an tsaye kwana ɗaya, sati ɗaya, to sai mutum ya koma tsohuwar al'adar shi.
Ko yau a Juma'a ma an yi.
Ha,
Ko yau Juma'a
nafsu shay. Ha.
Akwai da yawa wanda ma kai sun so ma su riƙe liman.
To ka gani matsala ce. Kaman daga cikin abin da adda wuya Barin abin da ka saba yana da wuya. To amma kuma ba uzuri ba ne na ka ci gaba da yin kuskure. Dagewa kake, radda ka manta ka wada ma kuskuren, to shikenan, gobe kuma ka ƙara gyarawa. Haka za ka yi ta yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, har sai an wayi gari ka ainihin saba, kuskuren ya hita daga gare ka. Wa idza salla jalisan, in yayi sallah a zaune, fa sallu julusan ajma'un, ku yi sallah zaune gaba ɗaya. Wa aqimus saffa fi salah, ku tsayar da sahu a cikin sallah. Fa inna iqamata as-saff min husni as-salah, saboda tsayar da sahu yana daga cikin kyawun sallah, wato daga cikin abin da zai kyautata sallah. قال حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا عبد الرزاق ابن همام الصنعاني قال أخبرنا معمر ابن راشد الأزدي البصري عن همام، دقى همام ابن منبه، عن أبي هريرة، دقى أبو هريرة رضي الله عنه. وأن هذا cikin أحاديث الصحيفة، صحيفة همام ابن منبه. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، daga Anas ibn Malik yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa sawwu sufufakum, ku daidaita sahunku, fa inna taswiyata as-sufufi min iqamati as-salah, daidaita sahu yana daga cikin tsayar da sallah. Ha, kar a rinka wasa da sahu, a daidaita sahu. Sannan mutane, mana mutum ka yi haƙuri, ka daure, ka rinka aiki da abin da shari'a ta ce kai. A irin ɗabi'un da ake samu ga mutane na rashin son gyara sahu ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wani kana matso da ƙawarka yana janyewa, kana matsowa yana janyewa, sai kamar ka takura mai. Ha, tun da ka shigo masallaci ka bauta ma Allah, to kai ƙoƙari ka yi a masallacin abin da shari'a ta tsara ma, sai ya zamanto bautarka ta Allah ta cika, ta samu karɓuwa. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك الطيالسي قال حدثنا شعبة، شعبة بن الحجاج الواسطي أبو بسطام، عن قتادة، دقى قتادة ابن دعامة السدوسي، عن أنس، دقى أنس، عن النبي صلى الله عليه وسلم، دقى النبي عليه الصلاة والسلام. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu faɗakar game da su, yi ma Annabi alaihi salatu wassalam salati. Wani lokaci yana daga cikin abubuwan da za ka ga mutane na da sakaci a kai, wani lokaci hatta masu karantarwa. Sakacin kuma ta huskoki da yawa. Huska ta farko, wani lokaci za ka samu wajen furta salatin, wani lokaci za ka isko mutum yana gaugawa sai ya ɓata salatin, sa sallam, sa sallam. Wannan kuskure ne, ba salati ba ne. Kai ka yi shi alaihi salatu wassalam ko sallallahu alaihi wasallama. Sannan ko a rubutu ne, kakka yi abbreviation shi. Ba a takaitar da salatin Annabi alaihi salatu wassalam. Ka zo ka rubuta shahi guda na kalmominka da ba ibada ba wani lokaci, ha, amma ka kasa cika salati, sai dai ga mutum ya sa wani S, ya sa W da A, ma'ana yana nufin sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ba daidai ba ne. Salati ba a samun ladar shi sai an yi shi yadda shari'a ta ce a yi shi. Hada wa sallallahu wa sallam wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.